Mun fara magana akan abin da ya shafi manufofi da suka sa ake kawo ƙissoshi a cikin Alƙur'ani. Yana daga ciki, a har kullum a Alƙur'ani akan mana bayani akan rigimar da ke faruwa tsakanin masu imani da masu faɗa da imani, ko masu gaskiya da masu faɗa da gaskiya. Amma za mu ga cewa al'aqibatu lil muttaqin, wato ƙarshen lamari masu taƙawa su ne suke yin nasara. Ko da a farko an lallasa su, ko da a farko sun shiga cikin garari, to amma a sani cewa in an je ƙarshe to su ne da nasara. Allah ya ce inna lanansuru rusulana wallazina amanu fil hayati duniya. Mu ne muke taimakon manzanninmu da waɗanda sun kai imani a rayuwar duniya, wa yawma taqumul ashhad, da kuma ranar da za a tashi kiyama. Hakan nan kuma yana daga cikin manufan kawo kissoshi cikin Alkur'ani shine gaskata alkawarin Allah da azaban Allah. Wato a gaya maka cewa idan Allah ya yi alkawari, in ka bi shi zai maka sakamako mai kyau, idan ka saba maka zai in ka saba mishi zai maka azaba. To tun a nan gidan duniya cikin labarurrukan manzanni haka ya faru. Ka ɗauki kyakkyawan misali, labarin Annabi Lut alaihi salam, lokacin da wato mala'iku suka zo gidansa don su masa albishir da abin da zai faru. Lokacin da suka raba gidan Annabi Ibrahim, suka yi albishir da ɗan Annabi Ishaq, suka wuce domin su je su gaya masa cewa an umarce shi ya fita da shi da jama'ansa don da a halakar da mutanensa. Mutanen gari sun biyo shi, sun biyo waɗannan samarika wadda suna so su cutar da su, su yi musu wannan mugunyan aiki. Sai annabi a ainihin Lot ya shiga tashin hankali, ya shiga damuwa, ya rinka musu fada, ya rinka musu wa'azi, yana musu nasiha. Su ko mala'iku abinda suka gaya masa, kalu ya Lutu inna rusulu rabbika lan yasilu ilayk. Ai mu manzanni ne na Allah, kar ma ka ce musu komai, ba su isa su iso yadda kake ba. Me ya faru da su? Abun da ya faru da su shine waɗannan mala'iku sun shafe fuskokinsu, suka dawo wato ba su da fiska ga baki ɗaya, wadda wannan har Allah ya saukar da azaba a haka suka samu kansu, Allah ya halakar da su. In mun kalli yaƙin Badar, za mu gana daga cikin darasi mai girma da Allah ya gwada wa kafiran Makka, ba sai an je kiyama ba, tun a nan gidan duniya, ga wanda ya ƙi bin Allah, ya yi faɗa da masu kira zuwa ga addinin Allah, to ga inda ƙarshensa yake iya kasancewa. Yana daga cikin manufofi da yasa ake kawo ƙisoshi cikin Alkur'ani bayani akan ni'imomi da Allah ya yi wa annabawansa da kuma zaɓaɓɓun bayinsa. Kisan Annabi Dawud da Annabi Suleiman da kisan Annabi Yunus, waɗannan kisoshi ne waɗanda suke ba da irin wannan adireshi cewa lallai zaɓaɓɓun bayin Allah, Allah yana musu ni'ima. Allah ya gwada mana Annabi Yunus halin da ya samu kansa a ciki, wa zannun idh dhahaba mughadiban fa zanna an lan naqdira alaihi fanada fi dhulumat an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Allah ya ce fastajabna lahu wa najjaynahu min al-gham wa kadhalika nunjil mu'minin. Allah ya ce Annabi Yunus ga halin da ya shiga, amma da ya kira mu take, in ji Allah, muka amsa masa kuma muka tseratar da shi. Allah ya ce haka abin zai ci gaba, duk masu imani da su kira mu kuma za mu amsa, kuma duk damuwan da suke ciki da mu fitar da su. Allahu Akbar. Wannan yana gwada cewa lallai imani gagarumin abu ne, tsayuwa da riko zuwa ga imani muhimmin al'amari ne. Lallai idan kai haka za ka samu taimakon Allah a dukkan lokacin da ka nemi Allahu subhanahu wa ta'ala ya yi maka taimako. Yana daga cikin manufofi mafiya girma na daga abin da ya sa ake kawo ƙisoshi wato ainihin cikin Alkur'ani, don a faɗakar da mu mu 'yan adam tsohon rikici da ke tsakaninmu da Iblis da jama'ansa, da kuma babanmu Annabi Adam shi ma da jama'ansa, domin mu rinka tafiya kar mu manta da baya. Duk nisan da muka yi, duk ruɗi, duk wani yaudara da wannan 'ya'yan Iblis za su zo jikinmu su gwada mana wani ɗan halawa ko ɗan kayan jin daɗi, To ya zo a cikin kwakwalwarmu cewa abokan adawanmu ne, abokan gabanmu ne, sun yi rantsuwa wallahi sai sun batar da mu, sun yi rantsuwa sai sun batar da mu. Matuƙar ba ma tuna wannan, to ko shakka babu za su sharɓe ƙafanmu, za su fito mana ta inda ba ma tsammani. Sai yasa Allah Maɗaukakin Sarki ya ba da ainihin wato kissan Annabi Adam da annabi da Iblis mai yawa sosai cikin Alkur'ani don a rinka tunatar da mu. Qala anzirni ila yawmi yub'asun, qala innaka minal munzarin, qala fa bima agawaitani la'aqudanna lahum siratakal mustaqim, thumma la'atiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shama'ilihim wa la tajidu aktharahum shakirin. Kaga rantsuwar da yayi, wallahi sai ya batar da mu, zai zo mana ta gaba, ta baya, ta sama, ta ƙasa, ya ce kuma ba da mu taɓa zamowa masu godiya ga Allah ba. To kaga kenan idan ba ana karanto maka kissoshi cikin Alkur'ani na abin da ya faru tsakanin babanka Annabi Adam da baban shaidanu wato Iblis, to ba za ka gane cewa lallai akwai tsohuwar gaba tsakaninku wanda sai ka ɗauki mataki, in ba haka ba dai zo maka ta inda baka tsammani. Hakan nan kuma a cikin kissoshi da ake bayarwa akwai bayani akan ƙuduran Allah, yadda yakan zo da waɗansu abubuwa wanda suka saba al'ada, ba don komai ba sai don a gwada maka cewa Ubangijin nan da ake ce maka mai iko ne akan komai, haka lamarin yake. Yana da iko akan komai, zai iya aikata kowane abu a lokacin da ya ga dama. To a lokacin da ake baka kisoshi, duk abin da aka gaya maka ya faru ba zai zamo maka abin mamaki ba. Idan ka duba za ka ga yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya yi akan halittar Annabi Adam da kuma halittar Annabi Isa. In ka ce Annabi Adam shine ai halitta na farko, saboda haka shi ko ba a masa uwa ko ba a masa uba ba, ai ba wani sabon abu ba ne, don shine na farko. To Annabi Isa fa, bayan an yi shekaru dubanni an halicci mutane rututu sun biyo sunna ɗaya, suna bi ne ta hanyar mahaifi da mahaifiya, amma da aka iso kan Annabi Isa sai aka canza. Inna mathala Isa inda Allahi ka masali Adam khalaqahu min turabin summa qala lahu kun fayakun. To duka waɗannan dai suna daga cikin abubuwa da darasinmu na kissoshi, darussa daga kissoshin Alkur'ani zai rinƙa yi yana tunatar da musu, zai rinƙa yi yana tunatar da musu, ba don komai ba sai don mu zamo ala basiratin na daga wato darussan da Alkur'ani yake koyar da mu, kuma mu gane cewa lallai Alkur'ani shine mafi alherin littafi wanda za mu riƙe shi a matsayin abin da zai zamo mana wato jagora, abin da zai zamo mana abin da zai haskaka mana wato ainihin hanya domin mu tsaya a kai mu rinka ɗaukan izina da darussa. Sai ya sa kullum Allah ke kiran mu game da tadabburi cikin Alkur'ani. Kitabun anzalnahu ilaika mubarakun liyadabbaru ayatihi waliyatadhakkara ulul albab. Afala yatadabbaruna alquran am ala qulubin aqfaluha. Afala yatadabbaruna alquran walau kana min indi ghayri Allah lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Dukka waɗannan suna kiran mu ne zuwa ga tadabburi, suna kiran mu ne zuwa ga ainihin nutsuwa da fahimta. Kisoshin nan da ake kawowa cikin Alkur'ani ba ana kawo su ba ne shaci faɗi kamar yadda muka faɗa. Ma kana hadisan yuftara, ba wai wani labari ne na tatsuniya ba, wato kawai aka ƙirƙira aka faɗa don a yi nishaɗi, don a ji daɗi. A'a, ba ƙirƙirarrun labarai ba ne. Ma kana hadisan yuftara walakin tasdiqan ladhi bayna yadai, gaskiya ne, gaskatawa ne na daga abin da ke gaba gare shi, abin da ya faru kafin zuwansa, wato yake ba mu labarin ruka don mu yadda cewa shi manzo ne daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala, kuma Allah Maɗaukakin Sarki ne ya ba shi wannan labari. Saboda haka yake kissanta mana, yake gaya mana domin mu ɗau darussa, mu ɗau izina ainihin wato a cikin waɗannan darussa da Allah Maɗaukakin Sarki ya ambata mana a cikin Alkur'ani. Saboda haka ya ku 'yan uwa, a darasinmu na gaba za mu shiga bayani Ko mu shiga tarihi na 'ya'ya daga cikin 'ya'yan Annabi Adam alaihi salam. Da tarihin Annabi Adam gwagwarmaya ne tsakaninsa da Iblis. To za mu je zuwa ga 'ya'yansa saboda su ne halittu da suka fara zama na mutane a bayan ƙasa, suka fara rayuwa da junansu. Mu ga yadda ta kaya tsakaninsu da junansu, wato gwagwarmayan da suka fara a cikin wannan rayuwa, da kuma yadda rayuwarsu ta kasance, da kuma darussan da ya kamata mu ɗauka mu koya a cikin wato abin da ya faru na daga rayuwarsu. Allah muke roƙo ya sanya albarka a cikin rayuwarmu, ya ba mu ikon fahimtar waɗannan darussa da kuma sanya su cikin ayyukanmu na yau da gobe. Allah muke roƙo ya zaunar da mu lafiya a ƙasarmu, ya zaunar da mu lafiya a jihohinmu, ya zaunar da mu lafiya a unguwanninmu da gidajenmu. Muna godiya matuƙa da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu dama na gabatar da irin wannan darasi mai matuƙar muhimmanci. Afirka TV 3, Allah shi ƙara muku taimako. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.